Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin kai. Yaro ne kashi na uku wanda Aisha Yakub Guri ta rubuta. Amma idan wannan ne zo ku na farko wannan channel ta mutu, ku danna mun subscribe, sannan ku tauna alamar ƙarshen da domin a dinga sadda ku za mu ɗora sabon shiri. Faisal kan bayan ya raba Aisha da kayan cikinta, fara kai mata wajen wancan kayi a bisa na dukiyar fulaninta. Sai wani numfashi yake kamar wanda ya gudu ya gaji. Ta kilayoyin cikin sarawa yake. Aisha ko banda kuka da ƙoƙarin kwatar kanta babu abin da take yi. Cikin wahalallen murya Faisal ya ce, "Aisha, ki tsaya mana. Please ki bar motsi, na kusa zuwa fa." Aisha na jan haka ta fara kicinar kwatar kanta. Da ya ga ta kama cikas, kawai sai ya ɗaga ta cancan, duk wadda cewa tana da matuƙar nauyi. Amma haka ya saɓe ta bai zame ko ina ba sai saman gado. Faisal kan ya gaza haƙuri. Sai hawan haƙuri Aisha take bashi, amma samsam ba macin ta yake ba. Dan ya samu ya ware mata ƙafa. Jita yana addu'ar saduwa yayin da ya fara shiga sa a hankali. Wani irin iyo Aisha ta saki tana mai kirin dan Allah dan Annabi akan ya taimaka ya ƙyale ta. Amma ina, Faisal kan baya ji baya gani. Domin babban burin shi shine ya ji ta ya shi a cikin ta. Ya sai ta hanya ya danna bananarsa a ciki. A tare suka fasa wata ƙara. Dai Aisha ƙara azaba ce, yayin da shi kuma Faisal ƙarar daɗi ne, domin ya yi shi a wata sabuwar duniya da bai sa ran zai je ta a nan kusa ba. Sai ga shi Allah ya kawo shi da wuri. Faisal babu abin da yake cewa sai Allah ya saka miki da alkhairi Aisha. A yanzu ka Aisha ko ƙwarin motsi ba ta iya yi. Gaba ɗaya jikinta ya lafke. Yayin da shi ko Faisal ya kai awa ɗaya yana abu ɗaya. Aisha tana ji amma ko motsi ta kasa yi. Jim kaɗan Faisal ya ce ya ɗan ɗaga, sannan ya ɗan dawo da ƙwarin jikin shi. Gaba ɗaya jijiyoyin jikin shi sun yi sanyi, yayin da banana sa ta lafke, shi ma sai mai da numfashi yake. Gaba ɗaya Aisha ta jikin shi ya saki. Ya kai akalla kusan mintuna 5 kafin da bisani ya janye jikinsa daga cikin nata ya koma gefe guda. Sannan ya kai minti 30 kafin da bisani ya miƙe shiga cikin toilet. "Aisha, dan Allah ki haƙuri ki daina kukan, haba kukan ya isa mana haka." Faisal ne ke ta famar rashinta tun bayan da fito daga cikin toilet. "Ga magani nan na kawo miki amma kin ƙi sha." Samson Aisha ta ƙi sha magani kuma ta ƙi ta ci abinci, sai faman kuka take yi. Faisal kan har ya gaji da rashinta, ya zuba wa sarauta Allah idanu. Dan ya rasa ma zai yi wa Aisha ta yi shiru.
Don ya rasa ma wani irin rashi zai mata ta yi shiru. In ya gifta sallah yakan yi mata magana. Amma hakan yakan je ya dawo ya same ta a yadda ya barta, haka zai same ta. Da alama dai ba ta yin sallar. Ya rasa wani irin kan lallashi zai mata. Fushin na har da sallah. Faisal ce a cikin zuciyar shi. Ya yi tunanin sanar da Abba. Don shi kadai ne zai yi mata magana ta ji a cikin wannan hali da take ciki. Faisal na gida har dare, kuma har wannan lokacin Aisha bata fasa abin da take ba. Har ga Allah baya son a san sirrinsu. To amma zai yi, ga jikinta yayi zafi, ga shi ta ƙi cin komai, domin ko sallah ma ta ƙi. Wayar sai ɗauka tare da lalubo lambar Abba. Bugu ɗaya na biyu Abba ya ɗauka tare da yin sallama. Cikin girma tamkar yana gaban shi ya amsa sallamar. Bayan sun gama gaisawa ne Abba yake ce mashi, "Faisal, lafiya ko ban ganka ba?" Tamkar yana gaban shi Faisal ya ce, "Ina gida." Ya ƙara shi magana cikin ina. Murmushi irin nasu na manya Abba ya tare cewa, "Ina jin ka." Dan Abba in ya ji Faisal yana yin ina, tabbas ya san yana son yin magana da shi mai matuƙar muhimmanci. Sai dai kunyar shi da yake ji ne yake sa shi yin ina. Cikin sanyin murya ya ce, "Faisal, ko in zo ne?" Cikin sauri Faisal ya ɗaga kai tare da cewa, "Eh Abba," tamkar yana gaban shi. Murmushi Abba ya sake a karo na biyu tare da cewa, "To ina nan zuwa insha Allah Faisal." Abba ya faɗa tare da kashe wayar. Ya har wannan lokacin yana mai murmushi sanin halin Faisal ɗin. Shi yasa baya haɗa soyayyar da yake wa Faisal da ɗan kowa. Allah ne shaidar shi, amma yana yi wa Faisal ɗin son da ko ɗan cikin shi baya yi mashi. Misalin ƙarfe 9 Abba ya kira Faisal tare da sanar shi cewa ya iso ƙofar gidansu.
Faisal kam cikin hanzari ya ɗauko wata farar jallabiyar tashi ƙal ya saka. Bayan mintuna 5 sai ga sun shigo shi da Abba falo. Saman sofa Abba ya samu ya zauna. Faisal da kanshi ya ƙarasa ya ɗauko abu ruwa mai sanyi ya zuba mishi a cikin kofi. Ya kuma dawo kusa da shi ƙasa ya zauna. Ya sake gaishe da shi a karo na biyu. Cikin ladabi ya ce, "Abba, ka yi haƙuri na taso ka a wannan lokaci." Murmushi Abba ya sake yana mai cewa, "Ba komai Faisal, ina sauraron ka." Jinjina kai Faisal ya tare da cewa, "Abba, dama Aisha ce." Sai kuma ya shiru. Ya kasa maganar a yanzu. Sai yanzu yake yin nadamar kiran Abba da yi. Yayin da wata zuciya ta ce shi, ai gwara ma da ka kira shi. Ko za ta samu ta yi sallah ta kuma ci abinci. Kallon Faisal Abba yi tare da cewa, "Ina jin ka." Cikin sanyin murya ya ce, "Abba, dama Aisha ce ne wa laifi. Shi ne ta yi fushi da ni, ta ƙi cin abinci kuma ta ƙi shan maganinta." Har ga Allah ba zai iya cewa Abba ta ƙi yin sallah ba, don ya san halin Abba sarai akan ƙin sallah. Yakan ɗaukar zafi sosai a duk lokacin da aka ce yaran shi ba su yi sallah ba. "Kira min ita," Abba ya faɗa babu wasa a bisa fuskar shi. Da sauri Faisal ya tashi ya shiga cikin ɗakin. Kwance samu Aisha saman gado tana ta faman kumbura tana batsewa. Sai ta ji zuwan abban nata, amma saboda yanayin cikin nata yasa ta kasa tashi. Kallon ta Faisal ya tare cewa, "Ki tashi, Abba na kiranki," ya faɗa yana mai ƙoƙarin cire mata rigar da ke jikinta, yayin da ya ɗauko mata wata sabuwar doguwar rigar da kuma hijabi ya sanya mata. Ya ƙara da cewa, "Bari in taimaka miki, don har wannan lokacin na matuƙar jin zafi a ƙasanta." Ɗauka ta yi tancak, sai da ya kawo ta dab da ƙofar bakin ƙofa, sannan cikin sanyin murya ya ce, "Mu je, amma ki yi a hankali," ya faɗa yana mai yin gaba. Shigowa cikin falon ya da sallama a bakin shi, sai ga Aisha ita ma ta shigo tana tafiya a hankali tinkis tinkis, tana mai rintse idanu saboda azabar da ke addabar ta a duk lokacin da taka kafarta. Tana zama Faisal ya tashi zai fice waje. Kallon shi Abba ya tare da Faisal, ina kuma baka? Ka ga dawunan ka zauna. Abba ya maganar babu wasa a bisa fuskar shi. Aisha kam cikin muryar kuka ta ce, "Abba, ya dawo ni." Sai kuma ta fashe mashi da wani kuka. Kalanta Abba ya tare da cewa, "Mama na, lafiyar ki kuwa? Wato har yanzu ba ki canza halin ki ba." Cikin ɓacin rai Abba yake maganar, ya ci gaba da cewa, "Sai ka ce zuciyar Fir'auna, wato da haƙurin da na baki baki ji ba kenan." Cikin ɓacin rai ya ci gaba da cewa, "Ta yin sharbanki da abinci?" Cikin kuka ta bashi amsa da cewa, "Jiya." Abba ya kalle ta tare da cewa, "Sallah fa?" Shiru ta ba tare ta bashi amsar tambayar da ya mata ba. Tare da kallon shi Abba, tare da Abba ne dawo da kallon shi kan Faisal tare da cewa, "Baka taɓa min ƙarya ba Faisal, amma kuma yau ma bana so ka fara. Ta sallah?" Cikin sanyin murya Faisal ya ce, "Abba, shine dama dalilin kiran naka." Faisal bai gama rufe bakin shi ba, Abba ya miƙe tsaye tare da shararawa Aisha wani lafiyayyen mari. Sai ƙara mata kenan ta saurin faɗa cikin Faisal tare da kankame shi. Na Faisal ya shiga ba Abba haƙuri. Abba kam cikin ɓacin rai yake cewa, "Sallah? A ce sallah ba za ki ba?" Cikin kuka da zafin marin da Abba ya mata, da buɗe baki tare da cewa, "Abba, fyaɗe fa min." Cikin zafin nama Abba ya miƙe tsaye tare da kawo mata wawara. Aiko ta yi tsalle tare da ƙanƙame Faisal, ta ɓoye fuskarta a cikin rigar shi, don ji take tamkar zai sake wanke ta da wani lafiyayyen marin. Faisal ko tun da yake bai taɓa jin kunyar Abba irin yau ba, dan ya ma kasa haɗa ido da shi. Kallon ta Abba ya tare cewa, "Sake shi ki je ki sallah, sannan ki dawo nan ina jiran ki. Kina ji na?" Ya ƙara shi maganar a tsawace. To, to Abba." Sai dai har wannan lokaci ta ƙi sakin Faisal, tana riƙe da shi take tafiyar. A haka har suka bar falon suka koma cikin ɗaki. Faisal ya juyo da ita gaban shi tare da rungume ta game da ɗan shashafa bayanta alamar rarrashi. Aisha ko wani irin kuka take mai matuƙar tsuma zuciya. Cikin sanyin murya Faisal ya ce da ita, "Wajen haɗa miki ruwa ki ɗan gasa jikinki. Na san za ki ɗan ji daɗi har ki samu ki sallah." Cikin hanzari ya haɗa mata ruwan ya dawo falo, sai dai hannun lokacin kansa a ƙas. Domin samsam baya son haɗa ido da Abu saboda matuƙar kunyar shi da yake ci. Bayan kwana 3, da misalin ƙarfe 2:30 na rana, Faisal ya shigo cikin falo ɗauke da sallama a bakin shi.
Ganin babu kowa a falon ne ya sa shi wucewa bedroom. Samun Aisha ta tada sallah kenan. Rage kayan jikinsa yi, don haka ya shiga wanka. Bayan kamar mintuna 10 sai gashi ya fito ɗaura towel a jikinsa, tare da kuma wani ɗan ƙarami a hannunsa yana tsana ruwan kanshi. Zauna a bakin gado. A lokacin Aisha ta shafa addu'a kenan, tana shirin miƙewa. Tana miƙewa Faisal ya taso ya taya ta yi naɗe sallayar. Da kanshi ya cire mai hijabin da ke jikinta ya ajiye shi gefe guda, sannan ya janyo ta ya rungume ta. Ya fara shafa ta a hankali. Cikin sanyin murya Aisha ta ce da shi, "Faisal, lafiya kuwa? Ina ce sai huɗu kake dawowa da ofis." Cikin sanyin murya Faisal ya ce da ita, "Aisha, wallahi shawarki ta hana ni aiki komai tun da safe a ofis. Da kirma na samu na kai wannan lokacin." Yana magana mai cire mata riga, sai wani lumshe idanu yake yi. Towel ɗin jikinsa ya cire. Cikin rawar murya Aisha ta ce, "Har yanzu ban gama warkewa ba," ta faɗa tana mai matsar ƙwalla daga cikin idanunta. Cikin sanyin murya Faisal ce, "Ai ba za ki ji zafi ba, a hankali zan yi miki wannan karan," ya faɗa yana mai ɗaura hannunsa na dama akan bananarsa wadda ta da miƙe ƙyam. Aisha tana jin yadda bananar tashi ta yi, ta matuƙar tsorata, sai take gani kamar ƙara girmama take yi. A lokacin Faisal ce da ita, "Tsugunna." Ganin yadda fuskar shi take a murtuke, sannan idanun shi ya kaɗa ya jajir, ba ta yi musu musu ba, ta yadda ya ce. Ɗaura hannun shi akan ta, sannan ya ciro bananar shi ya tura mata, sannan ya ciro bananar shi riƙe ta a hannun dama a hannunsa, yana mai faɗin, "Buɗe bakin ki." Buɗe baki zai ta magana kawai ta ji bananar sa a cikin bakinta. Faisal ya ja wani irin numfashi yana mai faɗin, "Baby, ki sha, ki shanye duka, na baki." Aisha kan har ga Allah tsoro ya bata, shi yasa take yin abin da ya ce ta yi. Faisal ya sa hannu duka biyun ya riƙe ta, sannan ya cusa bananar shi a cikin bakin Aisha. Aisha ta kalli fuskar shi ta ga yadda ya rintsa idanu da ƙarfi, sannan ya ci labbansa tamkar zai fasa labban nashi. Tsaya ta da abin da take mai, ko da idanun sai da suka kada suka yi jajir da su. Rungumo ta yi suka fada saman gado da ita, yayin da ya kwantar da ita cikin wata irin wahalallen murya ce da ita, "Ki buɗe ƙafafunki." Bai kai ƙarashe maganar ba, ya ware mata ƙafafun ma, ya kuma sa bakin shi ya fara sucking ɗin kwata ɗinta. Aisha ta fara miƙa tana gantsarewa gami da daɗawa da kafafunta. Wani irin ruwa ne ya fara fitowa daga cikin hedikwata ɗin nata. Aisha ta fara wani irin kuka na daɗi. Faisal bai ta ba sai da ya ga za ta kawo, sannan ya addu'a fara saduwa da ita, ya shiga cikin hedikwata ɗin nata. Gaba ɗaya lahirin jikin shi rawa yake yi, ya fara sukuwa yana mai faɗin, "Aish, kina da daɗi." Aisha kuwa a yanzu zafi take ji, da haka ta fara yi mishi kuka. Cikin wata iya murya ya ce da ita, "Baby, are you okay?" Yana magana sarrafa ta yadda yake so. Cikin kuka take cewa, "Faisal, zafi, aish, ina jin daɗi, ba zan iya misalta miki ba." Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka tsaya huta." Amsa ya bata da cewa, "Ba zan iya ba, ki tsaya, na kusa zuwa." Da wannan magana yana yin ta ne yana aiki. Jin yadda ya ƙara ƙarfin aikin nashi, ta san ya kusa zuwa. Da aka ta rintsa idanunta, gaba ɗaya jikinsa ya hau ɓare. Ya sake damƙarta da kyau yana mai faɗin, "Baby, kama nake rungume ne wai kawo." Aisha ta yi saurin yin abin da ya ce, dan har ga Allah ta kagu ya kawo ta huta. Faisal ya ce, "Ash," tare da kankame ta. Aisha kam ta yi a jikinsa. Ya kai akalla kusan mintuna 5 kafin ya zara bananas ya kuma mirgina gefe guda. Sai faman mai da numfashi ki tamkar wanda ya tseren gudu. Kallon agogon da ke manne a ɗakin yayi. Ganin 5 saura kwata, ganin 5 saura 'yan mintuna ya sa shi saurin miƙewa na mai salati. Aisha, lokacin sallah ya wuce. Ɗaukar ta yi cancak ta da nufar baya da ita. Bayan sun tsarkake jikinsu ne suka yi alwala, sannan suka fito suka yi sallah. Faisal da kanshi ya kawo musu abinci suka ci, ya bata a baki, sannan ya bata magani ta sha. Dan ta ce har wani lokacin tana jin zafi a ƙasanta sosai.
Kwantar da ita a jikin sai yana mai shafa gashin kanta game da faɗin, "Aisha, Allah ya miki albarka. Ki riƙa haƙuri da ni, kin ji? Za ki saba sannan a hankali. Da ni har ga Allah mabuƙaci ne. Allah ya sauka, Allah ya saka miki da gidan aljanna." Yana magana mai shafa kanta. Aisha kuwa sauran sama take jin shi, don har Allah ta fara jin bacci saboda tsabar gajiyar da ta yi. To ma sauraro, a yi haƙuri mu kwana nan a cikin wannan littafin na Yaro Ne, wanda Aisha ko guri ta rubuta, ni kuma nake kawo muku shi a wannan channel ta mu ta Iya Sunan TV. Nake cewa da wannan ne karan ku na farko a wannan channel ta mu, ta ku danna mu subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa da ran gasa da ku da sarar mu ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokan ku da da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi na ƙorafi ko ba game da littafin da muke kawo muku. A huta lafiya.